Ɗan sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da ba duka ɗan adam ba, matasa suke.
Kai, yaro, ba wai ɗan sanabe ake kira ka ba, ko ɗan me, ni dai ina so don Allah, ina neman wata alfarma don Allah, ba don na isa ba, ka raba mun da 'yata.
Kawai ki ce idan ba za a baki wanda yake so ba, za ki je ki afka a cikin rijiya, kowa ma ya huta.
Ɗan sanabe, ji tsoron Allah, ka kula da rayuwa. Shi gyara dai idan an yi sa bai kama da ɓarna ba. Sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ɗan sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da ba duka ɗan adam ba, matasa suke yi ba tsofi ba ne ba. Sanabe ana yi na kau da idan mutane, sanabe kafa ce da ba hannun riƙo ba.
Yanzu uwar gida, wannan kayan yanzu duk kayan auren 'yan nan ne?
Ka gan shi dai mai gida. Kaɗan ma fa ka gani. Shauran suna ɗaka.
A haka?
A hakan.
Yanzu haka da wasu a ɗaki?
Da wasu a ɗaki.
Kai, amma Kin ga yaron nan fa da gaske ke neman auren yan nan.
To ai tabbacin kiyaye nan zai riƙe mana ya tsakani da Allah in mun bashi.
Gaskiya ne.
Ka gani? Ai sai dai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Ke daga ina kike?
Daga gidan sukari ne.
Gidan sukari ne. Ban ce miki kar ki ƙara fita ko ina ba. Sai na gaya miki nace ba na son wannan yawace yawacen.
Baba ka yi haƙuri.
To, ga kayan auren ki nan. Yau saura kwana 18. Saboda haka kar ki je ki ja mun abun magana a garin nan da mutunci na da komai.
Baba kayan auren wa?
Ke ba na son lalata. Da ki ji ba na ce iyayen ɗan Lami yaron da zaki aura su ne suka kawo wannan kayan da wasu ma suna cikin ɗaki. Duk faɗin ƙauyen nan ba wanda ya kai ɗan Lami kiwo, yanzu haka ma yana da kitika kitikan yanu har guda 10.
Baba ni wallahi ba na san shi, kuma aka matsa min wallahi sai na faɗa rijiya. Gwara ma in mutu da in aure shi.
A Laba, kina da hankali kuwa? Kike gaya mahaifinki irin wannan kalamai? Ko kin haukace ne?
Rabu da ita, za ta ci gidansu, ita ma za ta san cewa mu muka haife ta.
A malam, Allah ya kama wani zamani.
Gaskiya.
Wai ƴaƴa ne yanzu suke sa'insa da iyayensu. Mu a lokacinmu ba mu ma san mazan ba. Aka ba mu.
Kai. Rabu da ita don kaniyarki, ki faɗa rijiyar mana. Aure ke da ɗan Lami ba fa.
Ɗan sanabe ji tsoron Allah ka kula da rayuwa. Shi gyara dai dan nesa bai kama da ɓarna ba.
Amin alaikum salam. Sadiqa.
Mama.
Zo.
Mama me nayi?
Ai tambaya ta ma kike yi me kika yi? To ki zo. In kuma koma zaki sai ki ga hanya na sai ki koma.
Dan Allah mama ki yawo.
Kiran ki ne baki zo kin ji me nake kiran ki akai ba za ki ce wani haƙuri kin yi laifi kenan. Kin yi laifi kenan ko?
A'a.
To tunda baki laifi ba na ce ki zo sai ki zo ki min bayani. Ina kika je? Ba magana nake da ba za ki zo ba? Ai na gaya miki. Na gaya miki ai. Yaushe na ce miki ki je? Za ki gaya miki. Kuma ba ran gaya miki ba ki ga komai ba tukuna. Wannan da ne miki ka gane miki. Babanki na zuwa a kunnensa. Sai kin sha ɗan karan duka, ɗan karan kashi sai ya baki a gidan nan. Mara mutunci ni nan aka kawo miki kayan lefe. Suka ɗiba suka gudu suka koma shi saboda mugun halinki. An jikin tsallake katanga.
Mara mutunci, wai ke kin ji ruwan sanyi. Wallahi wallahi ke da sun gani.
Aladu, ka je ka yi haƙuri, ka nemi wata yarinyar Sadiqa ba ta son ka.
Ina dole sai na auri wannan yarinyar, Sadiqa matata ce.
Ko ka auri yarinyar dan ba za ka ji daɗin zama da ita ba, akwai wanda take so.
Idan ban aure ta ba gwaggo, akwai matsala, kawai ku ɗauki kayan nan ku mai da shi.
Kada kai taurin kai Haladu, abinda babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba.
Gwaggo, abinda na hango a wannan karan ba ku hango ba.
Yarinyar da aka ce tana tsallaka katanga ta bi saurayi, ina kai ina cewa sai ka aure ta.
A yi haƙuri a mai da kayan nan, lalle sai na auri Sadiqa.
Sai dai ku kuje, ni baran sa kai na ɗauko yarinyar da ba ta da mutunci ba.
Gwaggo, idan fa ta kama ko ni da kaina zan iya ɗaukan kayan nan in kai musu.
Ɗauki ka kai musu da kanka.
Ni fa zan ɗauka in tafi a tafa.
Gida komai tsawon zamani sai an dama da ku rayuwa take tafiya daidai. Ga wani sabon labari. Kun san an ce masu kumba suke da susa, masu koma kuwa suke da kifi. Kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Malam Multimedia wato katafaren kamfanin nan da ya saba kawo muku fina-finan Hausa su ne suke farin cikin sanar da abokan mu'amalarsu cewa sun bunƙasa hajarsu, ma'ana sana'o'insu kamar irin su decoration, DJ, MC da kuma video coverage. Kai har ma da hotuna na kati. In kuna buƙata ma za mu yi muku editing ku ɗora a kan wayoyinku. In dai shagalin biki ne, Malam Multimedia mu ne a kan gaba. Za ku iya ɗaukar mu, mu gudanar muku da wasanni har da na barkwanci. Malam Multimedia, ɗaukar bikin 'yar gata. Don neman ƙarin bayani, muna nan a Benin Baba Titi, shago mai namba 13 kan titin Abdullahi Mai Kano a birnin Dutsen jihar Jigawa. Ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07064350861. Malin Multimedia, kamfanin nishaɗin maza da mata. Sai mun ji daga gare ku.
Amma me ɗaya muka yi da ke? Ke fa kika ce ba za ki faɗa ba ko.
A Islamiyya ne malam ya ce mana duk mai ƙarya ɗan wuta ne, isa na faɗi gaskiya.
Shi yasa kika yi min annamimanci ko? Ko a Islamiyyar ba a koya miki annamimanci haramun ba ne?
Ba annamimanci ne miki ba, gaskiya na faɗa miki. Kawai ki daina taurin kai.
Kin ga idan baki rufe min baki ba sai na fasa miki baki, tashi ki bani guri.
Allah ba ki haƙuri.
Munafuka.
Kai, gyara ba dan fa sha'ani ne na soyayya. Sai in ce bai kamata ka rinka shiga wannan ranar.
Ai ya ba. Kai. Yaka. Nan gidan kake?
Eh.
To shiga gidan ka ce Habiba ta zo.
Ka ce Habibu, ka ce Alhaji na kiranta.
In ji Alhaji.
Yi maza.
Mai kuɗin garin nan kuma gatan garin.
Yau he ma an yi wani inkiya inda ka ce Alhaji duk garin akwai Alhaji da zai zo neman ta ne?
Kai kaɗai ne ka taɓa hawa jirgi, duk wanda ka gani amalanke hau. Duk faman wanda rabo ya sa ka je ƙofar gidansa ka taka. Ai ya tsira.
Su san da haka ne?
Tsayuwarka za ka gyara.
Allah.
Allah. Samartaka ka tafi fitowa.
Allah sa.
Allah sai ka dan wannan. Kuma da za ta nan za ta. Yawwa.
Na yi haka ko?
Eh, gyara sosai.
Yawwa.
Akwai. Gyara.
Koyi ta ce ba ta zo.
Ta ce ba za ta zo ba, ko babata ta ce ba za ta zo ba?
Ita ce ta ce ba ta zo ba.
Ita da kanta?
Eh.
In ba ta zo ba ya ubanta ya.
Tunda ai an fi ƙarfin.
Je ka gaya wa shi baban nata ina kiransa.
San an fi ƙarfinsa.
Na shi da shi kanshi dan ba?
Shi ne ai. Sai me?
Ya zo din.
Wai tun sa ne fita masallaci bai dawo ba.
Shi din ma?
Eh.
Sai ka ciki. Akwai iskanci a cikin magana nan. Na fahimci, ni fa tunda na kare baban yarinyar nan kallo da yarinyar, na fahimci cewar akwai wata tashin tahina da ake so a kunnu a garin nan. Taɓa ka daidai ike da sai Isra'ila tana yaƙi ka je ka ce dole sai ta bari dole. Alhaji, taɓa ka daidai yake da Amerika ta ji ta tsani ƙasa ka ce dole sai an so ƙasar.
Ka ji darbejiyar nan na daɗe ina tana baki na ban ji ɗacin ta ba na tsammanin na gama tsotsa ɗacin.
Rai ne ibaci. Gyara.
Biyo ni.
Gyara. Gyara.
IBR Cosmetic. Tabarikallah na ce masha Allah. Tabarikallah na ce masha Allah.
Jirga shi ilahu sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma. Mata ina kuke, musamman masu son ƙawata suransu da kayan kwalliya na musamman? To albishirinku, Allah ya kawo nesa kusa. IBR Besto kowa ya san su kaɗai ne suka fice wajen sai da turare gangariya. Gami da nau'ikan man shafawa iri daban-daban waɗanda za su gyara fatarki, su fito da surarki, su tabbatar da kimarki. Batun sarƙa da ɗan kunna kuwa daga Dubai sai dutse. Hakika kowace mace kyakkyawa ce sai wacce bata gyara kanta ba. IBR Best muna nan a number 4 kan titin Abbatuwa kusa da gidan Ciroma a birnin Dutsen jihar Jigawa, ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobinmu 07038777860 ko kuma 09077202536. IBR Besto, burin mu.
Ɗan sanaben masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana
A'a, kaka mai fura. Ashe kin zo?
Na zo tun ɗazu, na shiga har maƙota neman ka a nemo mun kai ban ganka.
To ai ban sani ba, ina can a bakin rafi.
Na da zuwa kaka, haba. A'a. Sannu da zuwa, wayo Allah na.
Sani da Na zo neman ka na tura har makota a nemo min kai ban
Allah sarki kakata ta kaina. A'a.
Salisu, anya haka za ka yi ta yawo kai can kai can kamar ƙaramin yaro, ba za ka yi aure ba ne?
To idan ban fita na yawata ba, haka kike so in ta zama a gidan da ni kaɗai ba ni da kowa? Haba.
Ai kai ka yarda. Da ka so, ai da yanzu na haɗa ka da jikata 'yar wajen mari, ka samu abokiyar zama.
Kai, kaka, ke je kin ƙi rabuwa da wannan maganar. Ta bace ba shi kenan ba?
Yanzu kaga tana can, tana ta zuba haihuwarta, yanzu ma 'ya'yanta huɗu har da ciki ma a jikinta yanzu haka.
Kin ga fa kaka, auren nan fa lokaci ne, idan ya zo zan yi.
Tuntuni lokacin nan iyi, kai ne dai baka so.
Kin gani dai yanzu, ya fura, kin zo min da ita? Kin san fa ni da fura kamar ke ɗin nan ce da farin goro.
Na ƙin zo ma da fura.
A'a.
Ka bari ran da kai aure matarka ta daka ma fura.
To ai ke ce matar. Ba ni da wata mata yanzu, ke ce matar.
Allah ya kyauta in auri wanda ya kwantai.
Wa ya gaya miki kwante na yi?
Kai ta zama a titi a layi har tsufa ya zo ba mata. Ka ga tafiya ta. Dama na je gaisuwa hayi ne. Na ce bari in dawo mu zo mu biyo mu gaisa.
A'a, to shikenan. Sai na zo hayin, amma fa ki tabbatar kin ajiye min fura. Dan fa in na zo ba furan nan ba za ki ƙara gani na na zo gunki ziyara ba.
Dama fura ce take kawo ka, ba zumunci ne yake kawo ka ba ɗan duniya.
Allah sarki kakata, dole in zo in yi rakiya ki kai da gida kaka.
Shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne.
An kai da
Salisu, ka ƙaraso?
Wallahi ranka An lafiya.
To barka da zuwa. Barka da zuwa, lafiya lau.
Madalla.
Lafiya alhamdulillah. Tun jiya na aika a nemo ka, aka ce ba a samu ganin ka ba, ina ka shiga ne?
Wallahi ranka ya daɗe, na ɗan je anguwa ne. Ina dawowa ma na ji labarin saƙonka, shi yasa na ce.
Abin da ya sa na kira ka Salisu, saboda in maka nasiha. Ka gane? A wannan gari namu mahaifinka mai jaki da mamanka Sahura kowa ya san mutanen kirki ne, an yi zaman lafiya da su, kuma kai kadai Allah ya ba su, kuma kai kaɗai ka ci gadon su. Yanzu Salisu ai ta zama haka a ce har yanzu ba aure? Ko da ke na ji an ce kai mutum ne mai ruwan ido. To amma gaskiya abin da nake so na gaya maka, kaga ba mahaifinka yana da ɗan uwa. Tun da Allah ya sa ya bar garin nan ya tafi birni yau kimanin shekara 25 bai dawo ba. To, waye sani yana raye baya raye, wallahu a'lamu. Yanzu kai kaɗai ka rage Salisu. Ya kamata ka nemo yarinyar da za ka aura, domin idan har ba ka yi aure ba, kaga shi kenan zuri'an iyayenka sun ƙare. Ba abu ne mai daɗi ba. Saboda haka Salisu, wannan ruwan ido da kake yi, ka janye shi, ka samu wacce za ka aura nan da kafin ƙaramar sallah, tunda ka ƙaramar sallah ta kusa. A ce bayan sallah da kwana kaɗan a yi aure. Ka fahimce ni aiko? Allah ya ma albarka.
Godiya nake.
Allah ya ma albarka.
Na gode.
Kuma Allah ya ji kan iyayenka.
Amin amin.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Allah ya saka na gode.
To madalla, Sai an jima. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Da ni na faɗa da ba zan kai ma
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Kai?
Mama ina yini?
Da ban wuni ba ka gani? Wai kai me ma sunanka ma? Me ake kiranka, me sunanka, faɗa da bakinka?
Sunana Salisu.
Amma ba na gaya maka cewa ka daina zuwa ƙofar gidanmu ba? So nawa kenan nake gaya maka cewa nake ja maka kunni akan yarinyar nan? Kana son ka bata min yarinya, ka ma bata min yarinya, an ka mata kayan sa rana, ka sa an zo an ɗauke saboda kai. Kana sa min yarinya tana tsallake katanga saboda kai. Na gaya maka ba zan baka ita ba. Ka fita a hanyanta, ka fita a hanyanta. To wallahi zan gaya maka wannan shine na farko shine na ƙarshe. Duk ranar da ka sake dawowa gidan nan ko ƙofar gidan nan da cewan ka zo neman ta, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Saboda haka kama hanya ka tafi. Sai na kakkarya ma kafa idan an turo ka ne ka zo ka dinga zuwa ƙofar gidan nan zaka gaya min. Duk ran da na ganka sai na ci maka mutunci, mara mutunci ko mara kirki. Ya ba ka tsaya ba ka san ka isa, ai sai ka tsaya ka zo in tadda ka.
Salamu alaikum. Ana ɗan shashara ne? To madalla. Ina yarinyar nan take?
Luba!
Na'am.
Ki zo babanki yana kira.
Ke, na samu labari kin ci ma yaron nan ɗan Lami mutunci.
Baba fa zagi na yi.
Ƙarya kike yi, ɗan Lami ba zai zage ki ba. Ɗan Lami yana da mutunci a garin nan.
To malam ko zagin ta ma ai ta saya. Ba san da za ta je gun yaron nan bata ci mai mutunci ba.
To tun da haka ne ma, shi yasa aka sauko da lokacin bikin na cewa iyayensa su zo nan da rana yau za a ɗaura aure.
Baba ni wallahi ba na son sa.
Kuma shi ne mijinki sai ki san yadda za ki.
Baba ni wallahi da na aure ɗan Lami gwara in je in faɗa rijiya.
Da an yi magana ɗan Lami sai ki ce za ki faɗa rijiya, ga rijiyar can ki je ki faɗa.
Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi.
Malam, ka san yarinyar nan fa ba hankali ne fa da ita ba. Yanda ka san tinkiya balama haka take. Kar ta je fa ta fada a rijiyar nan fa.
Ke biki san ƴaƴan yau ba, tsoro take so ta bamu, ba ta iya faɗa ba. Tsaya kuma ki gani.
Malam ka gani fa ina fa da gaske take fa ta zura kafar ta fa.
Kyale ta dan Allah mu gani, da gangan take ba faɗa za ta yi ba.
A'a malam, in dai haka ne gaske a bata wanda take so. Luba! Ki tsaya dan Allah zan shawara da babanki zai baki wanda kike so.
Ni wallahi tallahi faɗa zan yi kowa ma ya huta.
A'a, ba za a haƙura da wannan auren ba. Sai an ɗaura auren nan ta faɗa rijiyar dan ƙaniyarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga irin ta ko kaga ta ga ta nan Luba ta faɗa rijiya. Kaga abin da nake gaya maka malam.
La ilaha illallah. Wani
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya sun ta faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ihu jama'a!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ihu jama'a ku taimaka mun.
Inna lillahi.
Ihu! Lafiya malaka ta ta faɗa rijiya. Bismillah malaka ta faɗa.
Ke ba sallama haka za ki shigo mana? Benin baba ga mahaifiyar. In kaddara ce, ita ce kaddarar mu uku. To mu rayu a cikin kaddarar mu kawai. Wannan miliyan 5 ta isa komai kankanta rayuwar ka sai mata. Amma a bisa sharaɗin iya magana da ke ta bakin ta isa. Ba na so na ƙara jin sa bakin ka komai a game da magana.
Sanaben masoyi shi sanabe yake yi.
Ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne.